Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin yadda kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, tare da kwamandojinsa suka fara yin gudun hijira sakamakon irin barin wuta da kuma irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suka fara taso su a gaba, da kuma irin yadda suka fara kai farmaki duk wani maɓoyan da aka sani na kasuwar goma ɗan bindigan, wanda hakan da ya sa kasuwar goma ɗan bindigan ya fara yin gudun hijira daga wannan guri zuwa wannan guri, kamar yadda Murtala Asada Sokoto ya bayyana akan cewa Bello Turji ya yi hijira ya koma Kagara, gidan ɗan uwansa na uba, gidan kanin ɗan uwansa na uba, ya zauna a wani daji. Ha kuma zalika dai Zaga Zola Makama shi ma dai ya ƙara bayyana kan cewa ƙasar kuma ɗan bindigan Bello Turji Kacalla ya ƙara yin gudun hijira yayin da dai ya sake komawa wani yanki na Munhaye a yankin jihar ta Zamfara. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, zai dai ƙara jin irin yadda gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare, shi ma dai ya sake zargin tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma kazalika ƙaramin ministan tsaro na yanzu, wato Matawalle, akan cewa tabbas yana da hannu dumu-dumu gudun taimakawa ta'addancin da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai zai dai ƙara jin irin wasu nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a yunkurin su na tabbatar da arewacin ƙasar ta Najeriya ta zauna cikin ƙoshin lafiya da kuma kawo ƙarshen 'yan bindiga. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Kasuwar kuma dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla dai, sakamakon irin yadda ya tabbatar da yanzu fa babu wani yadda ya tabbatar da cewa yanzu fa bai fa da wani boya, kuma ya tabbatar da cewa babu sarki fa sai Allah, yayin da ya tabbas ya tabbatar da cewa in ya tsaya kwanakinsa zai iya zuwa ƙarshe, wanda hakan ne da ya sa Bello Turji Kacalla ya arce daga maɓoyansa inda yake kusa da Tsafe, ya tsallaka ya koma Munhaye da yake yankin jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya, kamar dai yadda Zaga Zola, ƙwararre mai bincike akan harkokin ta'addanci da kuma harkokin tsaro a ƙasar ta Najeriya, ya bayyana mana. Ƙasar goma ɗan bindigan ne dai, wato Bello Turji Kacalla, sakamakon irin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke yi da kuma tabbatar da arewacin ƙasar ta Najeriya ya zauna lafiya, hakan ne dai sa suke ci gaba da kutsawa tare kuma da samun wasu bayanan sirri da kuma irin yadda suke ƙara kutsawa domin tabbatar da cewa an kamo ƙasar goma ɗan bindiga Bello Turji ko a raye ko a kashe. Hakan ne dai sa Bello Turji Kacallan dai ya fara saduda, inda dai ya fara neman a yi sulhu, wanda dai a wani bidiyo da ya wallafa inda yake maganganu akan malamin addinin Musulunci Sheikh Murtala Bello Asada. Da ƙarshe dai an ji inda Bello Turji yake magana kan cewa duk waɗanda ya musu laifi, wato su yafe masa, kamar da Turjin yake neman yafe a gurin al'umma. Turjin da yana nufin cewa ko da kuwa irin ta'addancin da aiwatar da kuma kashe-kashe da kuma ƙona mutane a cikin motoci sama da mutane 40 da yi, duk da Turjin yana nema a yafe masa. Kuma Turjin yanzu ya fara wani maganganu akan cewa shi fa ba ɗan ta'adda ba ne, kawai yana kare mutuncin Fulani ne, baya so a dinga kashe musu Fulanika, wanda hakan ne da ya sa su ma suka ɗauki makamai domin tseratar da 'yan uwansu. Turjin dai ya bayyana akan cewa tabbas yanzu lokaci yayi da ya kamata a daina kashe mutanen da basu ba basu gani ba, a zo a zauna a yi sulhu, kamar yadda Turjin da yake bayyanawa tare kuma da neman tuba ga daukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya akan irin abubuwan da ya aiwatar musu. Sai dai kuma mutane da dama dai gani suke kawai Turji ya ma rena mutane hankali ne, ai tuban da yake ai ba tuba bace ta tsakani da Allah, domin a baya ma ya taba irin wa'annan kalamai akan cewa ya tuba, amma tun da ya ce ya tuba, me yasa bai aje makamansa ba? Turjin da ya ƙara bayyana kan cewa ko al'ummar yankin ƙaramar hukumar Tsafe su ma dai za su iya, da kuma ƙaramar hukumar Shinkafi, duk dai za su iya bayanai, duk dai za su iya ba da shaida akan cewa ya tuba, kuma yanzu haka ma kariya yake ba al'ummar wannan yankin daga ɓata gari 'yan bindiga masu kawo musu farmaki. Kamar yadda Turjin ya bayyana kan cewa a yanzu halin da ake ciki dai yana ci gaba ne da ba manoma kariya. To halin da ake ciki dai, gasar kuma dan bindiga Bello Turji dai ya arce daga maɓoyansa inda dai ya gudu ya koma yankin Munhaye da ke yankin jihar ta Zamfara. Amma kuma jami'an tsaron sojin ƙasar ta Najeriya sun ce duk inda ya shiga a faɗin ƙasar nan dole ya zaƙulo shi. Sannan sojojin ƙasar ta Nijar su ma sun bayyana kan cewa a shirye suke, da zarar idan Turji in ya sake in ya tsallako zuwa ƙasar tasu, to fa tabbas za su yanke masa hukunci da shi ma yake yanke wa mutane idan ya yi garkuwa da su. Haka kuma zalika dai gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare, yana da zargin tsohon ministan tsaron ƙasar ta Najeriya kuma kazalika tsohon gwamnan jihar Zamfara da hannu a cikin harkar ta'addancin da yake ci yake cinyewa arewacin ƙasar ta Najeriya.
Bayan dai irin kalaman da Bello Turji ya yi a baya akan cewa kamata a binciki tsohon gwamnan kuma kazalika ministan tsaro na yanzu, duk da dai Turjin daga Matawalle, duk da dai Turjin daga baya kuma ya fito ya fara shagube akan cewa shi fa ba wai ya ce ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Matawallen Maradun, ɗan ta'adda bane. Sai dai kuma gwamnan Zamfara na yanzu, Dauda Lawal Dare, ya zargi magabacinsa, wato Bello Matawalle, da hannu dumu-dumu a ayyukan 'yan bindiga da suka addabi jihar. Dauda Lawan ya ikirarin cewa bisa ga bayanan da ya tattara, gwamnatin tsohon gwamna ta riƙa dasawa da manya-manyan 'yan bindiga, tana ɗasawa da manya-manyan 'yan bindiga a jihar ta Zamfara. Gwamnan ya yi wannan zargi ne yayin da yake jawabi a cikin wani shirin gidan talabijin na TVC da suka wallafa a dandalin YouTube a ranar Laraba da daddare. Dauda Lawan ya kuma zargi gwamnatin da ta gabata ƙarƙashin Matawalle, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, da yin kashe mu raba da dukiyar al'ummar jihar ta Zamfara. A cewarsa, gwamnatin Matawalle ta yi sakaci da sassauci a batun magance matsalar 'yan bindiga wanda jihar ta shafe shekaru tana fama da su. Ya ce, "Eh, gaskiya akwai batutuwa da yawa da suka shafi magabaci na, bari ku ji a taƙaice. Da ni ne shi Matawalle, da zan yi murabus na fuskanci duk wani zargi da ake mani. Daga dukkan bayanan da muka samu wanda na gada, Matawalle na da hannu dumu-dumu a wasu daga cikin harkokin 'yan fashin daji," kamar yadda Matawallen ya bayyana. Da yake kafa hujjojin da yasa yake zargin Matawalle, gwamna ya bayyana yadda babban sakatare a gwamnatin Matawalle ya biya kuɗin fansar 'ya'yansa ta gidan gwamnati. A ruwayar Punch, Lawan ya ƙara da cewa bisa maganar da muka tono, ya bayyana ƙarara cewa 'yan bindigar na samun mafaka a gidan gwamnati lokacin mulkin Matawalle, sannan akwai wasu batutuwa da dama. Dauda Lawan ya ƙara da cewa da shi ne Matawalle, da ya yi murabus nan take domin wanke kansa daga duk wani zargi da ake yi masa. Sai dai kuma bayan irin wannan zargin ne, sai dai shi ma dai kuma ministan tsaro na yanzu kuma kazalika tsohon gwamnan jihar Zamfara ya fito da ya yi martani akan irin wannan zargi da gwamnan na yanzu ke masa. Ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya yi martani kan zargin ɗaukar nauyin 'yan bindiga a jihar Zamfara. Matawalle ya musanta zargin da gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare ya masa kan cewa shine ke ɗaukar nauyin 'yan bindiga a jihar. Da yake mai da martani kan zargin Bello Matawalle, ya bayyana cewa gwamnan ya saba zarginsa da ɗaukar nauyin 'yan bindiga a jihar, kamar yadda gidan jaridar Vanguard suka rahoto, mu kuma Giro 24 TV muke karantowa. Ofishin kula da harkokin yaɗa labarai na ƙaramin ministan tsaro ne ya fitar da martanin tsohon gwamna na jihar Zamfara. Matawalle ya musanta zargin hannu a harkar 'yan bindiga a jihar, inda ya bayyana zargin a matsayin ƙage da ƙoƙarin ɓata masa suna. Yana da kyau a sani cewa ƙoƙarin da ƙaramin minista ya yi lokacin da yake gwamnan Zamfara tsakanin shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023 ya sanya aka rage matsalar ayyukan 'yan bindiga da kuma sauran laifuka a yankin na jihar Zamfara ma baki ɗaya. Tabbas Matawalle a lokacin da yake gwamna kamata a jinjina masa, domin saboda ƙoƙarin nasa ne ma da ya yi hakan ne ma da ya sa wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Matawalle ƙaramin ministan tsaro. Kuma tabbas Matawalle da ya zama ƙaramin ministan tsaro, ga abubuwa da dama nan da yake yi na kawo ci gaba waɗanda za su tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a yankin ƙasar ta Najeriya da kuma arewacin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. A kuma zalika dai, shi ma dai shahararren malamin nan, wato Bello Asada, shi ma dai ya yi zargin Matawalle akan yana taimakawa ta'addanci akan abubuwa. Sai dai kuma har yanzu dai duk da irin zarge-zarge da ake yi wa ƙaramin ministan tsaron, har yanzu dai babu wata hukuma guda ɗaya da ta fara yin bincike akan irin maganganu da mutane suke faɗa akan Bello Matawalle, akan shin da gaske ne yana da hannu a ta'addanci ko kuma a'a bai da hannu. Wanda dai a halin da ake ciki dai an bar al'umma a cikin duhu. Wasu dai suna ganin ƙage ake masa, wasu kuma suna ganin cewa to me zai hana a bincike shi, tunda dai duk mutumin da ka ji babban mutum kamar ƙaramin minista ana zargin sa da ta'addanci, to fa tabbas kamata a yi bincike domin wanke sa daga laifin da ake zargin sa. Malamin Musulunci Sheikh Murtala Bello Asada ya sake sakin bidiyo gami da Bello Turji. Shehin malamin ya ce tabbas Turji ya cika matsoraci wanda tun bayan mutuwar Halilu Sububu ya koma Kagara. Bello Asada ya faɗi haka ne a bidiyon da hadimin gwamnan Zamfara Mugira Yusuf ya wallafa a shafinsa. A cikin faifan bidiyon da Sheikh Asada ya kalubalanci Bello Turji ya faɗi duk inda yake idan ya cika namiji kuma tsibibi. Wannan martanin malamin na zuwa ne bayan Turji ya saki sabon bidiyo da yake neman gafara waɗanda ya yi wa laifi. Malamin ya ce Turji ya sake tona asirin waɗanda ke ɗaukar nauyin ta'addanci, ciki har da ƙaramin ministan tsaro, wato Bello Matawalle. Yau kamar yadda malamin ya ce, yau ga Bello Turji kaskance wanda yake da Shi da bindiga cikin isa, amma ya ƙasa yana cewa duk wanda na yi wa laifi ya yafe mani. Na ce mun faɗa wa jami'an tsaro inda Turji yake, ya tsorata ya hijira zuwa Kagara, inda gidan ƙaninsa ta ɓangaren uwa. Idan jarumi kake, menene zai mayar da kai gida? Bala'i zaka jawo musu, fitowa zaka yi a gaba da gaba da kai a daji. Kamar yadda dai malamin yi wa ƙasar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla a martani akan cewa idan ya cika shi jarumi ne, bai kamata ya gudun hijira ya koma gidan ƙaninsa wanda suke uwa ɗaya ya je ya zauna ba. Kamata ya fito na fito da jami'an tsaro domin ya tabbatar wa duniya cewa eh, tabbas shi fa malami ne, ba wai ya tsaya yana wani ɓoye-ɓoye ba. Da dai malamin Sheikh Murtala Bello Asada har yanzu dai yana ci gaba da ƙalubalantan ɗan bindigan wato Bello Turji da kuma wasu sauran masu taimaka masa. Amma dai har kawo yanzu dai nan ma dai babu wani kwakwaran bincike da gwamnati ta fara akan irin kalaman da malamin yake yi.